A rayuwar wannan gwamnatin Allah. Saboda haka, takaitaccen jawabi na ɗaya dai godiya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi ne Allah, Allah shi ne mai yi, ko mutum yana so, ko mutum yana so, in Allah ya ce wannan shi yasa ya zama wajibi a kanmu mu ci gaba da yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yau kusan wata 8 da waɗannan mutane kuka fito tukunna kuka zaɓe mu, kuka wahala, kuka bi layi, ga ƙishirwa ga yunwa, amma ba ku gaji ba kamar yadda kuka nuna a yau. Kuka bi layi, kuka yi haƙuri, aka tantance ku a wajen zaɓe, aka yanko ballot paper, aka ba ku ballot paper, kuka je kuka dangwala wa abin da kuke so. Allah cikin ikonsa kuka samu nasara, wanda kuke so ya zama gwamna a jihar Kano. Amma abin mamaki, sai azzalumai suka tafi kotu, suka ce wai ƙuri'unku da INEC ta ba ku wai na ƙarya ne. Kotu ta farko suka yi ƙaryar da za su yi, aka ce su ne masu gaskiya. Muka ce mu da muke da Allah, mu da muka dogara da Allah, muke da yaƙini, kuma muka yadda shi ya mana, kuma mu da muke da bayan Allah a jihar Kano irin ku, mu mun san ƙarya ne, saboda ba mu yi maguɗi ba tun da muka fara zaɓe a jihar Kano. Saboda haka muka ce za mu ɗaukaka ƙara. Wannan ɗaukaka ƙara da muka yi, waɗannan azzalumai suka bi ta. A wajen ɗaukaka ƙara ma aka ce wai ni ba ɗan jam'iyyar NNPP ba. Ka taɓa jin uba ko kuma uwa ta durƙusa ta haifi ɗa, maƙociya ta zo ta ce ba ɗanta ba ne ba ita ta durƙusa ta haife ta ba? Ai daga nan ma ka san zancen banza ne.
Daga mutanen banza ba.
To da haka nan ma suka bi suka yi abin da suka yi. Muka ce Allah shi ne Allah, mun yadda kuma zai kwato mana haƙƙinmu. Muka tafi kotun ƙoli. Muka tafi na sakamako da ya fito ranar Juma'a yaya? Gaskiya ta yi halinta. Allah cikin ikonsa an dawo muku da abin da kuka zaɓa, an ce shi ne halaliyar ku, ƙarya ce. An gaya musu a kotu, ina zaune a kotu. Alƙali ya
Isa, ya isa.
Ba ɗan Abba Babu wanda ya isa ya ce in dai jam'iyya ta ce wannan ɗanta ne kuma yana da rajista, babu wanda ya isa ya ce ba haka ba. Saboda haka wannan masu kora sun dawo wa da abin da kuka zaɓa, sun dawo da al'ummar jihar Kano ƙuri'unsu 165,000 da aka kwashe musu. Suka ce Abba Gida Gida shine halattaccen gwamna a jihar Kano. Suka ce ba sa so su ƙara jin magana irin wannan, kuma suka gargaɗi mutane da yin zalunci, har wani ma ya fito da wasu surori daga cikin Alƙur'ani, ayoyi ya faɗa ya karanta, ya nuna musu cewa duk wanda ya yi zalunci Allah zai kama shi. A taƙaice muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu, muna gode muku al'ummar jihar Kano, musamman ku matasan nan da muke ganin wa mazanku da mata, muna gode muku ƙwarai da gaske. Muna gode wa sauran magoya baya waɗanda suke a ko'ina a faɗin Najeriya da waɗanda suke a faɗin duniya, waɗanda suka shiga suka fita suka yi ta yi mana addu'o'i na cewa Allah ya fitar da mu daga hannun waɗannan azzalumai. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka musu suma da alkhairi. Waɗannan alƙalai muna gode musu ƙwarai da gaske, saboda da ba don wannan hukunci da suka yi suka tabbatar da adalci da gaskiya ba, to da ba a sanya ake ciki a yanzu ba. Allah ya kiyaye. Saboda haka muna taya su murna na cewa martabarsu ta dawo a Najeriya baki ɗaya da ma duniya baki ɗaya. Muna yi masu addu'a Allah ya sa su ci gaba da hana zalunci a kotunan ma a faɗin Najeriya. Ina so amfani da wannan dama, duk da dai na yi jawabi a Abuja, amma na tabbata da yawan ku kuna Kano watakila ba ku ji ba. Muna gode wa jagoranmu mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso saboda irin jajircewa da irin abubuwa da ya yi muna ƙara gode masa saboda nuna dattaku da yake. Muna yi masa fatan alkhairi. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu ƙara gode wa shugabannin jam'iyyarmu a ƙasa da jihohi baki ɗaya. Ga shugaban jam'iyya na jihar Kano a kusa da mun san irin abubuwa da ban da wannan, ina so na gode wa manyan lauyoyinmu waɗanda suka tsada ba dare ba rana sai da suka tabbatar da cewa sun kare wannan haƙƙi na al'ummar jihar Kano a wannan kotu. Waɗannan Manya-manyan lauyoyi, Allah ya musu albarka. Mukarrabansu, Allah ya musu albarka. Ina so da aka shiga, Allah